To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun rikici ya ɓarke a garin Jos, jihar Filato. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne lokacin da aka samu wasu marasa imani inda suka zo da manya-manyan bindigu, sannan kuma suka je wajen gari inda musulmanmu suka yi gine-gine, gaba ɗaya suka rushe musu wannan gine-gine. To ganin haka su kuma matasan anguwa su kuma inda suka ce ba za su bar wannan abin ya tafi a banza ba. Ganin cewar yanzu ita ɓarna lokaci ɗaya ake yin ta, amma kuma gyarawa sai ka shekara 1000 kana wahala bai gyaru ba. To sanadiyyar haka ne inda suka ɗauko makamai, inda suka tunkari wa'innan maɓarnata, aka fara ɗauki ba daɗi. To bayan zuwansu ne kuma daga nan aka turo jami'an tsaro, inda aka samu aka kwantar da tarzoma. A yanzu dai haka mazauna waɗannan yankuna lalle sun yi kira ga gwamnatin Filato cewar lalle a ƙoƙari a samar musu da tsaro, sannan kuma gidajensu da aka rusa musu lalle a yi ƙoƙari a gyara shi, gudun kar matasa su ci gaba da ɗaukar doka a hannu. Kamar yadda mazauna yankin suka faɗa, sun ce lallai suna kwance ne cikin dare suka ji ana ta rushe-rushe na gidaje, kuma sababbin gidaje ne wanda wasu ma ko tarewa ba a yi a cikinsu ba. Saboda tsabar wulaƙanci na ɗan Najeriya kamar yadda ya gada, ya sa aka zo aka kama waɗannan gidaje aka rushe. Abin da zai baka haushi shine shi ɗan Najeriya za ka ga daidai da asarar ₦10 baya so ya yi. To amma kuma da ya samu dama, Allah Allah yake ya jefa ɗan uwansa cikin rigimar da zai kashe ₦1000. Shi babu ruwansa tunda dai ba shi ne wannan abun ya shafa ba. Ko da wane lokaci kamar yadda malaman addini suke faɗa, lalle ka faɗi alheri ko ka yi shiru. Idan har ka tabbatar mutane yanzu a halin da suke ciki ba za ka iya zuwa ka ba su gudunmuwa ba, to lalle bai kamata kuma ka zo ka jefa su cikin matsala ba, ka bar su da matsalar da suke kai. Tunda babu yadda za a yi mutum baka san irin wahalar da ya sha ba, ya zo ya sayi filayensa, sannan kuma har ya zo ya fara gini irin haka yana murna yana jin daɗi. Sannan dare ɗaya ka zo ka rushe mishi, wanda dai kowa ya san yadda sana'o'inmu suke da talakawa. Wani ginin sai ka shekara 10 kana yi baka gama ba saboda baka da kuɗi. Wani ma za ka samu a'a yana gidan haya ne, abin da ya samu ya ɗan biya haya, in ya ɗan rage wani abu sai ya zo ya sa a wannan gini har ya samu ya kammala shi. Shekara da shekaru yana fama. To amma kuma saboda tsabar wulaƙanci da zalunci a ce kuma rana ɗaya wasu 'yan iska su zo su rusa shi su tafiyar su, kuma wajen zuwa ma har zuwa da bindigu, domin sun tabbatar da cewar babu wanda zai aiki irin wannan ya bari a rusa mishi shi. To amma shi ne har da zuwa da bindigogi. To amma dai duk da haka lallai matasan gurin sun yi ƙoƙari na yadda suka yi suka fatattaki waɗannan tsinannun mutane waɗanda ba ma a san wane ne ya turo su ba. To amma dai ko da wani lokaci dama shi yasa kake gani rigingimu suna yin yawa a rasa shin menene ya jawo waɗannan matsaloli. Tunda ka ga yanzu waɗannan bayin Allah suna zaman su lafiya, ba su taɓa faɗa da kowa ba, ba su taɓa cin mutuncin wani ba. To amma su yanzu gashi nan an zo an ci mutuncin su, kuma su wannan mahara ko da wani lokaci masu neman sa su jefa mutane cikin takaici. Kaga yanzu ga su nan sun zo sun kawo hari sun jefa su cikin baƙin ciki, sun jefa su cikin takaici. Kuma irin wannan rushe-rushe na zalunci a ƙasar nan tamu Najeriya, za ka ga kowace jiha ana samun irin waɗannan abubuwan da dama. Idan ba ku manta ba, a watannin da suka gabata ku duba ku gani a jihar Borno yanda gwamnan ya sa aka rushe wasu gidaje, inda aka ce wai waɗannan gidaje sun shiga filin jirgi ne. Ya daga cikin dalilin da ya sa aka rushe su, wanda kuma ka ga shi wannan rusau na gwamnati a ƙa'ida ma ka ƙaddara ko da filin gwamnati ne za a iya biyan kowa diyya. To amma kuma saboda tsabar son rai da ake fama da shi da son sai an ci mutuncin talaka, an ga shin ina ma talaka zai yi, haka aka rushe wannan gidaje ba tare da an biya diyya ba. Sannan kuma wanda ya yi yunƙuri ya yi magana ko kuma ke ƙoƙarin ya hana a rushe gidansa, sai amfani da ƙarfin ɗan sanda a harbe shi a kashe shi. Abin da ke faruwa kenan. To yana daga cikin dalilin da yasa cikin irin waɗannan mutane wanda ake ma irin wannan rushe-rushe, to daga cikinsu ne fa akan samu ɗaiɗaiku, tunda dama inda kake taƙama da shi gidanka ne an riga an rushe ma, ko kuma a gurin kasuwancinka ne an riga an rushe. To a ƙarshe kaga sai ka fara yanke shawara.
Yanzu a ina ne za ka sami bindiga domin kai ma ka yi amfani da ita? Saboda dama duk abin da za a yi a ƙasar nan tamu ana amfani da ƙarfin bindiga ne. To kai ma da ka mallaki bindiga, to ka zamanto gwamnati, kuma babu wani ɗan sanda ko soja da ya isa ya ce lalle zai tunkare ka ku faɗa da shi, saboda dai ya san lallai ka riga ka fi ƙarfinsa, tunda dama abin da yake taƙama da shi bindiga ce, kai ma kana da ita. Dole yana so ko bai so, dole ya ƙyale ka. To kaga abin da shugabannin ƙasar nan namu ina ga suka fi so kenan. Amma in ba tsabar renin wayo ba da renin hankali, haka kurum ku zo ku faɗo gidajen mutane, ku bi su kawai ku rushe musu, sannan kuma babu wani takamaiman takarda wadda kuka ba mutanen nan ta cewar su tashi a wannan guri, sannan kuma babu wani takamaiman takarda wadda kuce gashi an turo ku daga guri kaza ne ku zo ku rushe wannan guri. Haka nan kawai tsabar san rai ya sa ku zo ku rushe wannan guri. Kuma ka duba ka ga wulaƙancin da aka yi wa'innan mutane da aka tashi fa rusau ɗin nan fa, ba wai da rana aka zo ba ko a'a da yamma, in tsakiyar dare lalle kawai aka zo aka fara wannan rushe-rushe, wanda ka san lalle wannan rushe-rushe da ganin sa ba rushe-rushe ba ne na gwamnati, rushe-rushe ne na san rai. Yanzu ku duba ku gani a kwanakin baya irin abubuwan da gwamnan Lagos ya yi ma mutanenmu 'yan arewa, inda ya dinga bin gidajensu yana rushewa saboda tsabar ƙabilanci da son zuciya. Kuna gani duk inda gidajen 'yan arewa suke sai da aka rushe su gaba ɗaya. Sannan kuma kafin a yi wannan rusau, wanda suke Yarbawa ne suke da gidaje a cikin na Hausawa, haka aka ba su shawara a wannan lokaci, tunda su sun san cewa za a yi rusau, suka dinga ɗaukar gidajen suna siyar ma Hausawa, inda kuma su Hausawa ba su taɓa tunanin za a yi wannan rusau ba, amma su Yarbawa sun riga sun sani, wasu ma sun sayi gidaje masu tsabar tsada, sannan wani ma ko zama cikin gidan ba a yi ba, kawai aka zo kuma aka rushe wannan gidaje. Haka 'yan arewan mu suka asarar da ba su taɓa tunanin za su yi ta ba, wanda kuma da dama wasu sun ce lalle su mazauna Lagos ne tun sama da shekaru 50 suna wannan gari, wasu ma sun ce kakanninsu lalle a jihar Lagos suke. To amma kuma yanzu saboda ƙabilancin da ake yi yanzu aka rushe wayannan gidajen nasu. Bacin an gama wannan, aka dawo aka dinga bin kasuwannin su ɗaya bayan ɗaya ana rushewa. Duk inda wani Bahaushe zai ci abinci haka ake kama ana rushewa. Irin wannan ƙabilancin dama to mafi yawanci shi ke haɗa fitina, wata ƙabila ta ce tana son ta ƙara da wata ƙabila, wanda kuma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, sai dai a yi ta kashe-kashe saboda son zuciya. Za ka ga yanzu duk inda arna suka fi musulmai yawa a gurin ko kiristoci, za ka ga gurin babu zaman lafiya, inda kullum ɗan abu kaɗan za su kama musulman su ta kashewa. Na farko shi arne ya da arne ɗan uwansa ne, kuma ko bai da gaskiya ba zai taɓa bari musulmi ya wulaƙanta shi ba. Shi ko musulmi bai da musulmi ɗan uwansa ba ne ba, saboda za ka ga shi musulmi Allah Allah yake ma ya ga wani abu ya haɗa ka da arne ma, sai ka ga ya fito ya goyi bayan arnan nan, inda za ka ji ya kira ɗan uwansa bai da gaskiya. Wanda kuma shi arne yanzu ka kaddara ko da zai kama musulmi ya kashe ne, musulmai ƴan uwanka su taso su ce za su rama, su arnan nan ba su taɓa bari lalle a kashe ɗan uwansu ba, domin su sun dan darajar nasu. To ko da wani lokaci duk irin wayannan abubuwan da kuke ganin ya ta damu mu a arewacin Najeriya, mun rasa yadda za su yi maganin sa, shine to rashin haɗin kai ne da ba mu da shi, kuma ana rayuwa ne yanzu irin na dabba, kowa kansa yake so. Kuma irin wannan muguwar rayuwa da mutanenmu na arewa suke yi, dole ne sai mun daina yin ta idan har muna son mu zauna lafiya, mun koma rayuwa mai kyau kuma rayuwa sak ba tare da wani ɓoye-ɓoye ba. Amma matuƙar za mu ci gaba da irin wannan rayuwa, kowa idan bala'i ya same shi, shi wancan babu ruwansa, kuma wancan ba zai iya bashi gudunmawa ba, haka zai ƙyale shi, ai ba shi ne ya sama ba. To lallai ba za mu fita daga cikin matsalolin da muke fama da su ba. Na farko yanzu mutanenmu na arewa zaka ga ko aure ne ana ta yin sa ba bisa ƙa'ida ba, sai ka ga mutum da bai da jarin 10,000 amma yana da mace huɗu, sannan kuma abin da zai baka haushi dukkaninsu a gidajen haya, haka za ka ga an haifo yara ba karatun boko ba karatun islamiyya, haka za a ba su a cikin unguwa, wanda kuma kai da kake ɗaukar nauyinsu, to da zaran fa ka riga ka mutu lalle ka bar iyayensu mata da aiki, inda haka za su ɗauki wannan yara su dinga fama. Wasu ma za ka ga ‘Ya'yan nan zai haka za a ɗauka a rabar da su, inda yau ma a ce ka kaddara a gidan kanka ka bar su, to kaga ɗan sauƙi, kaga za su tsaya a wannan gida su ci gaba kula da 'ya'yansu ko da ba sake aure ba. To amma kuma yanzu tunda gidan haya ne, kaga hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole haka yaran nan za a tarwatsa su, wani su faɗa hannu na gari, wasu kuma su faɗa hannun mugu. To shi yasa kake ganin yanzu yaran da kake ganin su sun fito almajiranci, to mafi yawanci wasu fa iyayen ka sani fa sun riga sun mutu ne, aka ɗauko 'ya'yansu aka kawo makaranta, ba wai da sanin iyayensu ne ba, saboda ba su Cikakken wanda zai riƙe su. To shi yasa kuke ganin idan an kawo mutum makaranta a haka zai taso, wani ya taso ya zama mutumin kirki, wani kuma ya taso ya zama to ɗan iska, tunda inda yake kila zai dinga bin yan shaye-shaye ne, a ƙarshe sai ya zama mutumin banza, wanda kuma zai zo ya fara sace, wanda kuma a ƙarshe sai ya zo addaba al'umma. Kuma ko da wani lokaci ka sani fa, shi kamar yadda ake cewa nagari ne iya na kowa, amma mugu wai aka ce sai mai shi. To wannan magana banza ce. Yanzu mugun ne ma shi yake cutar kowa da kowa, a ƙarshe kuma nagarin ma ba wai kowa da zai amfane shi ba, domin yanzu wanda suka zo suke wannan ɓanna, kowa dai ya san cewa ba mutane ne nagari ba, domin duk mutumin kirki babu yadda za a iya zuwa ya kama gidan wani ya rusa shi, domin duk wanda ya zo ya kama gidanka ya rusa ka, ni na tabbatar in ya samu dama to wanda zai kashe ka, to fa zai iya kashe ka. In ko haka ga bai kashe ka ba, to samun dama ce bai yi ba. Kuma irin wannan rushe-rushe, idan ba ku manta ba, an taɓa yin shi a garin Zaria shi ma, inda aka samu wasu gidan talakawa wanda kuma a ƙarshe baccin sun gama ginawa aka ce wannan fili shi ma na wani mutum ne basarake, wanda kuma shi ma a ƙarshe aka dinga shari'a sama da shekaru 10 ana gwamnati shari'a. Amma kuma a ƙarshe wa'annan mutane wanda suka yi wannan gine-gine, a kotun da aka fara zuwa lalle har sun samu nasara, kuma alƙalin ya ce lalle zai ba su wata takarda wadda za ta hana a rusa wannan guri. To amma ikon Allah da yake Allah ya kaddara wannan guri sai an rusa shi, kafin wannan alƙali ya ɗauki wannan takarda mai muhimmanci ya ba wa'annan mutane, a ƙarshe sai Allah ya mishi rasuwa. To bayan kuma rasuwarsa ne, shi kuma wancan mai ƙara ya ƙara shigar da wata sabuwar ƙara a wani guri, wanda dai a ƙarshe wa'annan talakawa su ma aka ci ƙarfin su, suna ji suna gani wannan gidaje nasu wanda a lokacin da aka rusa ma ba wai yanzu ne ba, tun farkon mulkin Buhari, wanda akwai mutum ɗaya da ya fito ya ce lalle a cikin gidajen nan da aka rusa, gidan shi kaɗai ya kai kimanin miliyan 100, wanda idan a halin yanzu ne ko biliyoyin kuɗi ne wannan gida. Haka gidajen nan su ma gaba ɗaya aka rusa su, aka kori wannan talakawa a wannan guri. Kuma gidaje ne wanda aka rusa sun kusa gida 100, haka su ma aka bi su aka rushe saboda tsabar zaluncin da ake fama da su a ƙasar nan. Wanda kuma ni na tabbatar wannan fili da aka riga aka gina, da a ce lallai masu kuɗi ne suke wannan gine-gine, kai talaka ka je ka kai ƙara, kai a ƙarshe ma kama ka za a yi, domin da ka je hujjar da alƙali za su fara kawowa, kai kana ina ne kana kallo har ana gina maka fili, baka zo ka kawo ƙara ba har aka gama ginin, sai yanzu ka zo ka kawo ƙara. To za a ce ma to ka sai filin ne, za a ce to ka sai ginin da suka yi ne, in ya so sai a baka kuɗin. Idan ka sai ginin da suka yi, kaga shikenan, sai ka biya su kuɗin ginin su, sai ka riƙe filinka. Abin da za a fara kawo maka kenan, saboda an san kai talaka ne baka da komai. Amma da ke shi wancan mai kuɗi da kuna ganin ba ya gaya mishi haka ba, sai aka ce kawai wannan gine-gine rushewa kurin za a yi, ko mutanen wasu gurin nan suna son a rushe gurin nan ko ba sa so, haka yan dole suka haƙura, suna ji suna gani aka rushe musu wannan guri, wanda kuma wani har abada tunda aka rushe wannan guri ba ya taɓa ƙara mallakar gida ba, domin wani dama ya kwashe sama da shekaru 10 lalle yana gini a wannan guri, da ƙirin samu ya mallaki wannan guri. Kuma abin da zai baka haushi, wa'annan gidaje wanda aka rushe a wannan guri, akwai gidajen da sun fi shekaru 20 a wannan guri, wasu ma asalin masu gidan ma sun riga sun mutu, amma kuma daga baya ne aka zo aka samu wannan matsalar, inda aka ce kuma cewar lalle wannan filaye ai ga mai su, wanda kuma su tun a wanda suke kula da wannan filaye ba a sanya aka yi ba, suka ƙi magana tun lokacin da suka an sai da wannan gidaje ana rusawa, har sai da wani yaro ya taso girma, wai sannan ya zama cewa filin magada ne wannan guri. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Gurin nan dai mun siya da kuɗin mu, kuma an ba mu takarda. Mun zauna mun gigina kayan mu. Muka zo muka samu an rurrushe. Kowa ya san daɗin ko gurin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Gwamna, muna roƙonka, zaman lafiyan da muke ciki a daɗin kowa, muna so ka tabbatar mana.
Mun yi sallan magariba, gangarawa mu ke da wuya, sai ga wasu 'yan iska ɓata gari suka zo suka hau rurrushe mana gida, wanda mun yi ƙoƙarin mu bi su, sun gudu saboda sun zo da bindigogi.
Hukuma su ɗauki matakin tsare mu da wurarenmu.
Barikin Akawu ɗaya ne daga cikin yankuna a gundumar Yangogel da ke ƙaramar hukumar Jos ta Kudu a nan jihar Filato. Yankin ya kasance a zagaye da al'ummomi daban-daban da ke rayuwa cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali sakamakon jajircewar mazauna gurin wajen wanzar da zaman lafiya. Duk da irin wannan ƙoƙari, yankin dai bai tsira daga tsangwamar marasa son zaman lafiya ba. Wannan kuwa ya yi daidai da harin da wasu mahara ɗauke da makamai suka kai sabuwar unguwar Barikin Akawun da daddaren Alhamis 12 ga watan Fabrairun 2026, inda suka bi sabbin gine-ginen sabuwar unguwar suka rurrusa a ƙoƙarin su na tayar da zaune tsaye. Wannan lamari bai yi wa mamallaka sabbin gine-ginen daɗi ba, sakamakon ɗimbin asarar miliyoyin kuɗi da suka yi. Alhaji Abubakar Yahaya Waziri ya kasance ɗaya daga cikin mamallaka sabbin gine-ginen da maharan suka rusa, ya kuma yi wa tashar Unity FM da TV cikakken bayanin abin da ya faru.
Mun yi sallan magariba, Gangarawa mu ke da wuya, sai ga wasu 'yan iska ɓata gari suka zo suka hau rurrushe mana gida, wanda mun yi ƙoƙarin mu bi su, to gaskiya sun gudu saboda sun zo da bindigogi suka yi harbe-harbe a wannan wuri. To amma jiyan har ga Allah, yara matasa, 'yan uwanmu matasa sun tashi za su yi ɗauki doka a hannunsu, muka ce a'a. Gaskiya adadin asaran da aka yi na gine-gine da aka yi a wannan wuri da muke ma kawai, an yi kimanin asaran gidaje da aka rusa da blocks da aka rusa. Gaskiya an rusa abu ya kai na naira miliyan 24.
Sai dai Waziri ya buƙaci gwamnatin jihar Filato da hukumomin da abin ya shafa akan su dubi Allah su gudanar da bincike, kana a bi kadin wannan ɓarna da aka yi musu.
Muna neman gwamnatin jihar Plateau da ta zo ta duba wannan abu, domin mu 'yan Plateau ne, yawancinmu daga 'yan Wasai ne, 'yan Dangi, 'yan Shandam. Muka siya wannan wuri don mu nema a headquarter mu, don mu nema inda da mu zauna. Kuma mun samu, amma wasu ɓata gari suka zo don su ɓata wannan abubuwa. Amma mu muna tare da mai girma gwamnan jihar Plateau, mai son zaman lafiya ne, kuma addu'an shi kenan.
Malama Hafsat Abdullahi ma ɗaya ce daga cikin waɗanda wannan ɓarna ta shafa, ta kuma bayyana halin da ta shiga a lokacin da ta samu labarin aika-aikar.
Gurin nan dai mun siya da kuɗinmu kuma an ba mu takarda. Mun zauna mun giggina kayanmu, muka zo muka samu an rurrushe. Kowa ya san Daɗin Kowa gurin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Gwamna, muna roƙonka, zaman lafiyan da muke ciki a Daɗin Kowa, muna so ka tabbatar mana. Kai shugaban talakawa ne mai kare hakkin dukkan wani mai addini, ba wai mutum ɗaya ba. Gwamna, ka sa mana hannu a cikin wannan halin da muke ciki, ka tausaya mana. Har da harbe-harbe suka zo.
Alhaji Uba Abdullahi, wanda mahaifi ne a wannan yanki, ya shawarci matasa su yi haƙuri da ɗaukar doka a hannunsu, amma gwamnati ta kuma yi abin da ya dace don kaucewa tashin hankali.
Filin da muka sassaya domin mu ɗan yi namu gidajen, kuma sai muka tarar mun wayi gari an mana rushe-rushe, an ɓaɓɓata mana waje ba yadda muke tsammani ba. Waɗanda suka zo kuma cikin dare suka zo, sun zo kuma har da bindiga. Matasa ina neman su su ɗan kwantar da hankalinsu, kar a ɗauki abin da zafin da zai wuce iyaka, domin a taimaka mu taru da su da su da mu duka mu zauna lafiya.
Yunƙurin ji daga bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Filato Alfred Alabo ya ci tura zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. Sai dai dakacin gurin Dagom Yango, wanda ya samu wakilcin mai anguwa Da Christopher, ya jaddada buƙatar jami'an tsaro da sauran hukumomin da abin ya shafa akan su yi dukkan mai yiwuwa wajen ganin an bi kadin wannan barna da aka yi.
Bai kamata wani ya tashi ko da shi waye, bai kamata ya tashi ya zo ya destroy kayan mutane ba. Ko da wasa, don shi ne yakan kawo damuwa gari. Gwamnati ta shiga tsakanin mu, ta bincike wane ya zo wannan har fafashin blocks na mutane. A sani, don abun gaskiya ba ta mun rai. Abun bakin ciki ne sosai zuwa gurin kowa wanda ya ga abun da ya faru a gonan nan.
Kamar yadda kuka gani, waɗannan wasu ne daga cikin barna da al'ummar wannan yanki da suka daɗe a cikin zaman lafiya suka fuskanta. Sai dai har yanzu kiransu shi ne suna buƙatar wannan gwamnati da suka ce mai adalci ce ta bi musu hakkin wannan barna da aka musu. Da fatan al'ummar jihar Plateau za a zauna lafiya. Sunana Haruna Umar, Unity FM TV Jos.
Shahararren lauyan nan Barista Zangina ya gargaɗi malaman addinin Musulunci gaba ɗayansu na Najeriya su tinkari matsalar tsaro take addabar Najeriya, ko kuma ɗaya bayan ɗaya ya maka su a kotu kuma ya shari'a da su, a ci tarar su, a yi musu hukunci a matsayin waɗanda suka yi riƙon sakainar kashi ga al'ummar Musulunci. Wannan ya biyo bayan yadda Barista Zangina ya ga ƙungiyoyin Kiristoci idan suna da matsala, bayan sun tattauna suna zuwa su samu shugaban ƙasa ne su gabatar masa da ita kuma a ɗauki mataki nan take. Amma sai kasance malaman addinin Musulunci sai dai kowa ya je mambari kawai ya magana a baki kuma da Hausa, inda mun san cewa wannan magana ba ma in take zuwa mu ya mu kawai za mu gane cewa kayi magana, amma ba taɓa tasiri ba. Kamar irin abin da suka kwanan nan suka taru suka yi mitin cewa suna kira ga shugaban kasa wai ya sauke shugaban INEC, ya kasance mai yada maganganu na rashin adalci akan addinin Musulunci da kage da sharri akan al'ummar Musulmai. Tabbas wannan abu da suka yi sun yi abu mai kyau. So amma su sani wannan makarantar su babu inda ta je. Da wannan ni Nazifi Aiki nake amfani da wannan dama ina kira gare su malamai, idan sun je gaban shugaban kasa su tabbatar sun kafa masa sharuɗa guda uku. Sharaɗi na farko shine duk ɗan Najeriyan da ke hannun masu garkuwa da mutane, shugaban kasa ya ba da 24 hours a sako shi. Idan ba a sako shi ba, gaba ɗaya a bambare cikin dajin ya zama cewa an yi clearing, babu wani ɗan iska a cikin dajin da ya ƙarsa wani.
Na biyu, ya zama duk masu ɗaukan nauyin su ɗaya bayan ɗaya a yi bincike, DSS ne, ɓangaren intelligence na sojoji da 'yan sanda, su kamo su kawai ba tare da su kai su kotu ba, a tura su inda ba a dawowa. Na uku, shugaban ƙasa ya tabbatar ya kafa kwamiti mai ƙarfi wanda zai haɗa da malaman addinin Musulunci da fasto fasto da 'yan kasuwa da sarakuna, ta yadda za a samu cikakken zaman lafiya, a tsayar da rikicin addini da na kabila, rikicin ɓangaranci. Tabbas idan malaman nan suka haɗa muryar su, to shugaban ƙasa zai ji su. Amma wannan rabo kai na kai ɗan Izala ne, kai ɗan ɗariƙa ne, kai ɗan Shi'a ne, kai ɗan wace tsiya ne, shine babban cima bayan abin da yake marin baya. Mu musulmai ne, ku haɗe kai ya ku malamai iyayenmu, to dan girman annabin rahama ku taimake mu, ku ceto mu. Ku ne kuka rage wanda al'umma ke ganin girman ku, kuma shugabanni har yanzu suka iya maganar ku.